Ce ukubar da Allah zai mana a nan yankin, wannan rigimar da mutane suke ganin ta kaman wasa-wasa. Kana faɗa ma mutane wani ɗan son zuciya da gangan, sai ya zo kawai sai ce maka wai kana kara ta'addanci ne. Ai ba wanda ya isa yi. A ɗan ƙasa ne kai, kana da dama. A ɗan iskan gari ma ke zuwa ya kafa kyamara ya zazzagi duk wanda ya ga dama a social media. Ballantana mu da ba zagi muke ba, gaskiya muke faɗa. Eh? Wai yanzu a ƙasan nan, wai daga cewa yanzu ɗazun nan na ga wani kes a jihar Kogi ya faru. Wani yaro ɗan makaranta ya je can, ɗan ba ma wani mai shekaru ba ne, ya ga wata yarinya ai shekara 18, suka haɗu. Daga nan suka ƙulla soyayya da ita. A TikTok fa ya ga wani boka yana ba da bokanci, ya karɓi namban wayan shi. Sai kawai bokan ya faɗa mai in yana so ya kuɗi ga yadda zai ya nemo budurwa, ya ciro sassa na jikinta, ga tukun yadda zai amfani da ita, ga irin nau'in wukar da zai amfani da ita. Yarinyar nan ta zo ta fara soyayya da shi. Kawai ya mamaita, ya sa abin sha cikin abin da ake sha don mata gamsu, sai da ya fara sha. Daga nan da ta fara sha, bacci ya fara ɗibarta. Ya ce ta zo su je gidansu, ya ɗauke ta. Ba su je gidan shi ba, sun kusan ƙarasa inda yake kusa da shi akwai kango. Shikenan kawai shigar da yarinyar ya kashe ta, ya ɗibi wasu sassa a jikinta. Yanzu wannan da wannan ta'addancin, bayan ya kashe yarinyar fa, ya ɗibi wasu sassa a jikinta tsakanin mamanta, gabanta, duwawunta. Sannan kuma sai ya ɗauki namban wayanta, sai ya buga ma iyayenta waya, sai ya ce yana buƙatar a kawo mai kuɗin miliyan 10. Wajen communication ne da jami'an tsaro suka biyo, sai suka gane cewa shi ne, kuma already ya riga ya kashe ta, kuma ga dalilin kashe ta. Tsakaninku da Allah, shi wannan yaron da ya wannan ta'addancin, ai yana da ƙabilar da ya fito. Abin ya shafi ƙabilarsa ne duka ko shi ya shafa? Mu fa adalcin da muke cewa a yi wa al'ummar Fulani ba fa daidai ba ne don wani ya aikin laifi a cikinsu a ce duk inda aka gaba Fulatani jininsa ya halatta a kashe shi. Eh, wannan fa shine zaluncin da muke faɗa da shi fa. Amma wani maƙiyin Allah sai ya zo ya ce wai kana goya ma 'yan ta'adda baya. Eh, haka ga wani wai kuna kira kuna cewa a zo a yi sulhu, sai ce wai ai ba za a yi sulhu ba, mutanen nan mai yaudara ne. Duk yaudarar da wannan 'yan bindiga suke da shi sun kai Yahudu? Eh, Allah cewa wala tazalu tattalu ala kha'inatin minhu, ba za ka gushe ba kai annabi kana Allah na leƙa tsinka da kai akan yaudarar wa'annan ha'incin su, illa qalilan minhu. Amma ce fa'afu anhu wasfa, kai musu afuwa, ka kau da kai. Eh, na ta'addanci na ƙarshe, ai Allah cewa zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna bi nabiyina bi ghairi haqqin. Ko Allah sai ya ce zalika bima asaw wa kanu me dala yan ta'adda ne Yahuda da nassin Qur'ani ko ba yan ta'adda ba ne? Amma tare da ta'addancin nasu da warware alƙawari da ce ma Allah talaka, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha faqirun, Allah talaka ne, wa nahanu agniya, mu ne mawadata. Allah ya ce sanaktubu ma qalu wa qatlihim al-anbiya bighairi haqqin wa naqulu zuqu. Tare da haka fa amma Allah ya ce wa annabi wa in janahu lis-salmi, in suka karkato suka ce a zo a yi sulhu, Allah ya ce fajnaha laha, kai ma annabi ka karkata zuwa ga sulhu, wa tawakkal ala Allah. In dai di yaudarar Yahudu da ma'anan kisa, na tabbatar da cewa kashe mutanen wata jiha kaf a gurin Allah ta'addancinsa bai kai a kama annabin Allah a kashe ba. Amma waɗanda a tarihinsu suke kashe annabawan Allah ba su ne kuma Allah ya ce wa annabi wa in janahu lis-salmi, in suka karkato suka ce ayi sulhu, Allah ya ce fajnaha lahami. Wani wanda bai san addini ba, bai san Allah ba, sai ka zo kana jami'ai aya, kana jami'ai hadisi, sai ka ga a shi yana da ra'ayi saɓanin na Allah, saɓanin na annabi. Saboda haka za mu zo kamar da muka fara program na ɗaya, jiya na so mu wani dalili ne ya sa ba mu yi. Za mu dinga buɗe layin waya. Ƙasar nan cike take da malamai da ɗaliban karatu. Abin da muke faɗa in ba daidai ba ne, duk wani malami da ke ƙasar nan muna gayyata shi ya zo on iya ga mu gashi.
Kuma wallahi ba alfahari muke ba, saboda mun sa kanmu muna so mu sani, saboda matsalar nan ta dame mu ta tsaron nan yankin nan. Mun san abin da kai kana ganin ka haka, wallahi baka sani ba. Yawwa, akan wannan matsalar wanda ba zai zo ya ɗalibta a gurinmu ba kaɗan ne, saboda in mutum kawai ya sama kansa abu yana so ya sani, zai yi me? Zai sani. Su ko muna kiransu 'yan bindigan nan su ji tsoron Allah, su tuba, su koma zuwa ga Allah. Na tura saƙo ta hanyar nasiha a wasu munasabobi, na ce musu yanzu ku kuna rigima, kuna cewa ana kashe muku 'yan uwa, saboda wannan yasa kuka ɗauki makami sai kun rama. Sai na ce musu yanzu kun san cewa wannan rigimar da kuke yanzu ta janyo yanzu wasu sun zo sun shiga ƙarƙashin wannan ɓannar. Ai duk wanda ke bibiyar social media yana kallon yanzu yadda ake riddantar da Fulani. Tsakaninku da Allah, da wanda ya je samu Bafulatani yana kan addinin shi na Musulunci, bisa ga zalunci ya kashe shi, idan an je lahira akwai hisabi ko babu? Alƙiyama Allah cewa wa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyamati, wallahi sai mun ajiye ma'auni na adalci ranar alƙiyama. Sai ce fala tuzlamu nafsun, ba wata rai da za a zalunce ta wani abu. Zaka Bafulatani in ya zalunci wanda ba Bafulatani ba, aka je gaban Allah, fala tuzlamu nafsun shay'a. Bahaushe in yi amfani ya zalunci Bafulatani, in aka je fala tuzlamu nafsun me? Allah ya ce wa in taku misqala habbatin min khardalin, ko da misalin ƙwayar atom ne, zarra, Allah ya ce ataina biha, wallahi sai mun zo da ita gobe alkiyama. Sannan wa kafa bina hasibina, mun isa mu zamanto masu hisabi akan ta. Da Bafulatanin da aka je aka same shi bisa ga zalunci aka kashe shi, bai yi komai ba, amma akan addininsa na Musulunci ya mutu, da Bafulatanin da aka je aka same shi aka riddantar da shi daga Musulunci zuwa wani addini, dan Allah wanne ne ya fi cutuwa a cikinsu? Wanda aka sa shi ya yi mai. To in za su ji zafi farko tukunna, ya kamata su fara jin zafin yanzu wannan abin da suka janyo ake ribanta shi, ake fitar da Fulanin daga Musulunci zuwa wani addini. Wannan abin shi ya kamata ya zamanto sun fara jin zafinsa farko kafin wancan. Amma ya za ku zo kuna rigima da sunan an cuci yan uwanku, kun ɗauki makami, amma ba ku damu ba kuma ana amfani da wannan damar ana cire su daga Musulunci zuwa wani addini. Kuma nafsin mutanen fa da za ka gansu a social media suna kunna muku wutar rigimar ƙabilancin nan fa, su ne kuma za ka gansu sun zagaya sun je suna wa Fulanin nan tallan wani addini fa. Mu muna nan muna ta wannan rigima, su kuma wasu yanzu dama ce da suke ganin bari su yi amfani da jahilcin Fulanin nan, bari ma su kira su zuwa ga wani addini saɓanin addinin Musulunci. Abinda da baka san shi a nan ƙasar ba, da ƙarya ne kaga wanda ba kaga Bafulatani wai yana wani addini wanda ba na Musulunci ba. Amma yanzu ana samu ko ba a samu? Ana samu. Ba wannan abin amfanin suka yi istiglalin shi ba. Ɗazu-ɗazun nan ko jiya nake gani, wani Bafulatani ya ji ya kai niƙa a inji, injin niƙa. Haka aka taru ana mai ko isgili zan ce ko wasa ne. Sai aka je inda tayar injin ɗin niƙa take motsawa, bel ɗin, sai aka ce waye tara wai wannan ne inda garin masara zai zo. Dan Allah ka ji, dan Allah. Saboda kawai an gane cewa daga ƙauye izo. Maimakon irin waɗannan abubuwan a da, Bafulatanin da ke ƙauye in ya shigo gari, ɗan shigowarsa gari kafin ya koma, mu'amalan mu da shi mu koya mai wani abu na addini, ya ci wannan wa ribar mu'amalar da mu, da ya shigo cikin mu sai kawai mu mai da shi abin wasa, abin yiwa isgiri. Ba haka muke yi ba? Haka ake yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka wannan maganar za mu ci gaba da faɗa. Kuma wallahi akwai maganar da muke faɗa wa mutane, mutane suna ganin kaman wasa ne. Ba wasa ba ne. Duk maganar da muka faɗa maka ita, da izinin Allah, je ka rubuta da date da kwanan wata da komai. Idan Allah ya yi mana tsawon rai ba mu mutu ba, kana da rai, sai kaga abin da muka faɗa ɗin ya faru. In kuma ba mu da rai, to ko an tafi inda muka bari sai an dawo. Yauwa, Kuna kallo satin da ya wuce muka zo muka yi program da mutum. Ai akwai wanda yake malamai ne na addini da aka buɗe layin waya aka ce su bugu. Kowa ya yadda cewa abin da bawan Allah nan ya yi su ba za su iya yi ba. Na ce mutum ne muna zaune tare da shi a nan garin, a tudun wadannan. Asalinsa ɗan Katsina ne, ya zo ya yi karatu a zamanance, yana aiki a NNPC, yana da shago a layin ƙosai. Da safe yana waya da mahaifinsa, kawai sai aka ce mai ga 'yan sa kai sun zo. Daga nan ya karɓi wayan ya yi magana da su. Ya ɗauka cewa wani abu ya kawo su, bincike za su yi. Kawai bayan maganar da awa ɗaya kawai sai aka kira shi aka ce mai 'yan sa kan nan da suka zo suna zuwa sun kama mahaifinsa, tsoho mai shekara 84 a duniya, sun ɗaure shi ta baya, sun sa bindiga sun fasa mai ciki, sannan sun kashe 'yan uwansa guda uku. Sannan kuma wani mutum, saboda kawai ƙin Allah da muke da shi, sai kuma mu ce tun da Fulani aka yi wannan kisan, ko da ba su komai ba, daidai ne a musu wannan kisan. Dan Allah ina adalci yake? Eh, to mu fa shine abin da muke faɗa a kansa. Mai laifi mai laifi ne, ko uwar ku ɗaya uban ku ɗaya da shi. Wanda ba shi da laifi bai da laifi, ko da ba addinin ku ɗaya da shi ba. In ba haka ba, ina amfanin Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala Allah ta'adilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Korar annabi aka yi a Makka, ya dawo zai shiga garin Makka, amma da ya samu dama Allah ya ce wa annabi wala yajrimannakum shan'anu qawmin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. To ɓannar da ake ɗaya ɓangare sai ake kallanta ɗaya ɓangaren ba a kallanta, maimakon a yi tunani duka ɓannar ta ɓangare guda biyu a yi mai a kalle ta. ‘Yan uwansa guda huɗu da suka rage fa an kwashe musu mashina. Wanda muka yi program ɗin sun ga takaddun mashinan ya zo da su. Ya bi case ɗin nan tun daga matakin gunduma, ya fara da DPO, ya je har gaban kwamishinan 'yan sanda. Case ɗin nan ya je har wajen daraktar SS na jiha. Dama idan abu ya faru, ina ake sa ran ka bi ka je a yi maka adalci? Ba hukuma ba? To case ɗin nan ya bi har takardar wajen gwamna ta je, ba a yi komai ba. Sannan an zo shi kansa ana faɗa mai ana cewa wai wallahi ya yi sa'a dan ba a garin nan yake ba, da ko an kashe babansa bai isa zai kai ƙara ba. Sannan ku ce wai da wannan zaluncin Allah zai ƙyale ku ku zauna lafiya? Na rantse da Allah, duk wanda ka zalunce shi Allah sai ya kawo mai ɗauki. Mu ba mu ce maka abin da suke yi daidai ba ne, amma kuma dole a yadda cewa kashe wanda bai laifi ba ba daidai ba ne. Dole a yadda da wannan. In ka fahimce mu a haka, to wannan shine abin da muke nufi. In kuma ka je ka juya maganan mu ka bata wata muguwar ma'ana, to za mu haɗu da mu da kai a gaban Allah. Wa inda Allahi tastami'ul khusum, a wajen Allah masu husuma za su haɗu. Sannan ya zo yana yin ya zo ya ga mutumin da gashi wannan shi waya ta ƙarshe da shi ya kashe mai uba, yana ce mai ‘yan uwansa guda huɗu da ake nema ko su zo su rantse da ƙur'ani wai ba ‘yan bindiga ba ne, ko kuma su kawo naira miliyan 10. Wannan faɗan sa kai ne ke wannan magana fa. A daidai lokacin kuma suna cikin wannan raɗaɗin, su waɗannan 'yan bindiga dai suka zo kuma suka ɗauki matar baban da aka kashe, amaryarsa, suka yi daji da ita, suka ce sai an kawo musu kuɗi. Nan 'yan bindiga sun zo sun ɗauki kishiyar mama, sun ce an kawo musu kuɗi. Nan 'yan sa kai kuma sun zo sun kashe baban, sun ce kuma ana zargin shi informer ne. Dan Allah, da wani bala'i za su ji? Eh, wannan in baka da tarbiyya, baka da abin nan, kai kana ganin kowane ɗan adam ne ke da dauriyar da mutum ya kashe maka uba kana kallon shi yana kallon ka, har yana ce maka ma wai ragowar ƴan uwanka ko ku kawo miliyan 10 magana ta mutu, ko a zo a rantse da Ƙur'ani, kana kallon shi yana kallon ka. To ire-iren waɗannan ne muka ce muku provoking ɗinsu aka yi, aka sa su suka ɗauki makami a lokacin da ba su yi niyyar ɗaukarwa ba, ɗaukar makamin. Wani babba daga cikin manyan ƙasar nan, wani dalili daga cikin dalili ya faɗa min, ya yi gwamna daga cikin gwamnonin jihohin nan da ke fama da rigima. Ya ce lokacin da ya zo magana ya za a samu daidaito a jiharsa a zauna lafiya, ya ce akwai yaron da gwamna ne yanzu haka ya sauka, ya ce akwai yaron da Da ya kira maganan a zo a tattauna ya za a samu zaman lafiya, da aka tambaye shi ya aka yi ka shiga harkar nan, yaron ya faɗi cewa dalilin da ya sa ya shiga harkar nan, ya ce ya yi aure ba daɗewa da sabuwar amaryar shi. Ya ce 'yan sa kai suka zo a gaban shi suka yi zina da matar shi, a gaban shi suka yi zina da mamar shi. Da suka duba kuma suka ga uban yana da dukiya, suka kwantar da uban suka yanka shi, sannan suka kora dukiyar. Ya ce abin da yaron ya tsira da shi a duniya saniya guda uku. Wannan saniyar ukun da ta rage, an yi zina da matar shi a gaban shi, an kwantar da mamar shi an yi zina da ita a gaban shi, an kwantar da baban shi an yanka shi, an kore musu dukiya. Daga nan kawai saniya ukun da ta rage ya je siyar da su ko ya sayi bindiga ya shiga daba, shi kenan. Kuma in sun fahimci matsalar a haka a haka, wannan wanda duk kai mu wannan, na rantse da Allah kakka taɓa tsammanin sai dai wutar ta sa ya mutu, amma kakka taɓa tsammanin in ba wa'azi da nasiha ba ita ce za ta sanyaya zuciyarsa ya dawo zuwa ga Allah a samu zaman lafiya da shi. To kuma mun faɗa muku mun ce 85 cikin 100 wanda kuka ga ana rigiman nan da su, to wa'inda provoking ɗinsu aka yi aka sa su cikin wannan harkar ta irin wannan. To wannan ita ce haƙiƙar da wasu ke ɓoyewa ba a so a sani. Kuma wannan muna nan da su suna da yawa barkatai. Kuma su jami'an tsaro, sawa'un na farin kaya DSS, sawa'un CID ne ko wanda suke ƙarƙashin police, dukkan jami'an tsaro, wannan maganar da nake faɗa yanzu sun san cewa wannan matsalar akwai ta. To ya za ka yi? Ba abin da zai zaunar da ƙasar nan wallahi sai adalci. Wallahi sai an yi adalci ga kowa sannan ƙasa za ta zaunawa, sannan ƙasa za ta zauna lafiya. Mu har wanda ba ma musulmi ba, wanda ba mu da addini ɗaya da shi, wallahi muna buƙatar a mai adalci don ƙasa ta zauna lafiya. Ballantana ma wanda muka fito addini wa, ballantana waɗanda muka haɗe da su haɗe wadda da addininmu da al'adarmu kusan iri ɗaya. Allah cewa inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli inna Allah ni'ma ya'idukum bi. Yawa Allah ya sa mu dace. In ka gane karatun haka ka gane. Wannan ita ce kawai rigimar da muke ita. Wanda ya laifi mai laifi ne ko a wace kabila yake, a hukunta shi gwargwadon laifin da ya. Wanda bai yi laifi ba ka a hukunta shi da laifin wani. Wala taziru waziratun wuzra, wata rai ba za ta ɗauki nauyin wata rai ba. Shine kawai abin da muke magana. Allah ya sa mu dace.